Daidai wannan lokaci ba magoya bayan Manchester United, sai dai mu ba ku haƙuri kuma muku danna ƙirji. Duba da cewar tuni ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta kulle yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven dangane da ɗaukar ɗan wasa Cody Gakpo daga ƙungiyar. Cody Gakpo dai bayan rawar da ya taka a gasar cin kofin duniya, ko shakka babu mun san cewar ɗan wasan zai samu ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai su ɗauke shi. Kuma tuni ƙungiyar ta Liverpool ta shammaci duniya, inda cikin ƙanƙanin lokaci zai ɗauki ɗan wasa Cody Gakpo daga ƙungiyar ta PSV Eindhoven kan kuɗi fam miliyan 37, inda kuɗin zai iya ƙaruwa zuwa fam miliyan 50 kamar yadda bayanan suka tabbatar. To Manchester United, sai dai mu ba ku haƙuri kuma mu ce a ci gaba da wato haƙuri, duba da cewar ƙungiyar ta Liverpool ta shammaci kuma ta shammaci duniya. Kada ka manta za ka iya dangana shafin mu na YouTube Kurra TV, inda a wannan shafi kana da damar da zaka samu cikakku kuma sahihan bayanai dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa yayin da muke shirin tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu. Kurra TV shine sunan wannan shafi, kada ka manta ka dangana kai subscribing.